To yawan zuwa makabarta da tunani game da ainihin abin da ke faruwa a makabarta, to yana sa ainihin mutum ya zanto wato mai zuhudu, kuma ya dinga yawan tuna ainihin wato lahira. Hadisi a baya mun karanta, annabi yana cewa: "Aksiru zikra hadimi lazzat", ku dinga yawaita tuna ainihin wato mai rusa jin daɗi. Sai ce ya'ani al-maut, mutuwa kenan. Duk girman jin daɗi da yawansa, mutuwa na shigowa ya ƙare. Duk ni'imar da kake ciki, da zarar mutuwa ya gitta, shi kenan an gama. To sai ce ku dinga tuna abin da yake yanke jin daɗi. Duk irin musawar da jin daɗi ya kai, to wannan mutuwa ya shigo zai kaɗe wannan. Sai ce wa farqil jama'at, kuma abin da yake tarwatsa taron mutane, komai yawansu, yau wane ya mutu, gobe wancan, jibi wancan, gata wancan, bana wannan, baɗi wannan, sai a waye gari an ƙare gaba gida. Ko ba ka ba? Ko a anguwanku in ka tuna shekara 30 ko 40 baya da ka taso kana yaro, a ce maka wannan baban wane ne, wannan kakan wane ne, yanzu in ka tsaya kai misali, za ka tara cikin 10 gidan takwas babu su. Kaga tafiyar kenan. To haka al'amarin mutuwa yake. To a dinga yawan tuna shi yana taimakawa wajen ainihin jaddada ainihin wato a imani. An fahimta? To saboda haka yana taimakawa sosai.